Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Tsayuwar Wata wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Tun cikin dare hakimi ya saka ɗan Inno ya kama hanyar barin garin a bisa kekensa. Yarinyar a gaba yana sharara gudu tamkar zai tashi sama. Iskar damuna sai dukan fuskar da take yi. Tana langabe masa a jiki saboda jin daɗin iskar. Barci take yi sharkaf, amma hakan bai hana shi tafiya ba. Ƙarfe 1 saura na dare ya shiga garin Bauchi. Gaba ɗaya sawun masu zirga-zirga ya ɗauke saboda baƙin hadarin da ya game garin ya fara zubar da ruwa kaɗan-kaɗan. A haka ya dinga gudu da ita rungume a hannunsa har ya isa wata ƙaramar kasuwa wacce ke ɗauke da shaguna a jere, rumfuna da murahun dutse masu dafuwar abinci tunga-tunga. Sai da ya zo daidai bakin wani shago sannan ya yi dabarar sauka daga kan keken. Yarinyar tana saɓe a kafaɗarsa tana sharar bacci. Ya duka a hankali a bakin shagon ya ajiye ta. Jikinsa yana rawa ya koma kan kekensa yana ƙoƙarin barin wurin. Hasken fitilar mota ya dallare masa fuska. Nan take hantar cikinsa ta kaɗa, ya fara muzurai da zaro idon rashin gaskiya. Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi a lokacin da ya ga wucewar motar. Bai dawo nutsuwarsa ba, ya ji magana a bayansa. "Kai, lafiya kuwa? Me kake yi a nan?" Jikinsa yana rawa ya fara nuna yarinyar yana faɗin, "'Yata zan kai asibiti, shine na nemi mafaka saboda gudun ruwan nan ya dake ta mu ƙara shiga uku. Ina 'yar?" Ɗan Inno ya nuna yarinyar da ke kwance tana sharar baccin ta hankali kwance. Mutumin ya dallare ta da fitilar da ke hannunsa. Tsawon mintuna yana nazarin fuskarsa sannan ya ce, "Idan ka san rashin gaskiya ya kawo ka wurin nan, tun wuri ka ɓace. Idan har baka yarda da ni ba, ka ɗauki matakin da kake ganin ya dace da laifina." Jin hakan ya sa dattijon ya bar wurin tare da fitilarsa mai sabon zubi, wacce yake haske wurin da ita lungu da saƙo. Nan take ruwa ya tsuge kamar da bakin ƙwarya. Ɗan Inno ma ya fara shawarar barin wurin don dattijon tuni ya yi masa nisa. A hankali ya dinga bin gefen shagunan da kekensa har ya ɓace ɓat. Ita kuma daga nan inda take kwancen, ruwan da ke zuba yana ɗanɗiga a saman jikinta kaɗan-kaɗan har ya fara zirara tamkar famfo. Tun tana jin ruwan kamar a mafarki har ta farka ta fara zara idanuwa tare da waige-waigen gefe da gefenta. Fashewa ta yi da kuka saboda tsoron da ya kama ta. Ta fito barandar ta yi bakin titi tana rera kuka. Ruwan da ke sauka ya shiga dugan jikinta tana ihu tare da kururuwar kiran sunan mamarta da wasu sunayen da ba su fita daidai a bakinta. Tun tana iya gudu a cikin ruwan, iska tana kwasarta ta faɗi ta tashi, har ta kai gaba ta iya motsin kirki. Daga inda ta kai kanta ta kwanta, ruwan ya dinga sauka a jikinta tamkar indararen da ke cika drum ɗin da aka tara. Ko da ruwan ya ɗauke, ta fara kakaran mutuwa tare da rawar sanyi, jikinta ya hau ciccira, haƙoranta suka shiga bugun juna har sautinsu yana fita cikin ƙara. Ta cure wuri ɗaya tamkar kunkuru a cikin malafarsa. Sai numfashi take fitarwa a wahalce, tamkar idan ya fita a bakinta wani ba zai sake fitowa daga cikinta ba. A haka ta kwana wurin cikin mawuyacin hali, kafin mutane su fara fitowa cikin duhun asuba ɗaiɗaya suna shawagi. Sai da gari ya fara haske aka fahimci wanzuwarta a muhallin da ba a yi zaton ganinta ko tsammaninta ba, domin bakin wani shago take a kwance gab da makwararar ruwan da ke bakin titin. Nan take aka haɗa taro ana kallonta, ta yadda duk wanda zai wuce sai ya tsaya yana tambayar abin da ya faru, amma kowa ya kasa isa inda take balle ya taimaka mata. Yayin da tsoron taɓa ta ya kama wasu saboda zargin da ya ɗarsu a ransu ko ba mutum bace, duba da yanayin da aka ganta a ciki. Sanyin ruwan saman da iskar damunar sun haɗu jikinta sun kumbura ta ta suntuma suntum tamkar wata curarriyar fulawar da aka sanya wa yis, domin ko ƙwayar idanuwanta sun shige cikin naman fuskarta, hannunta da ƙafafuwanta tamkar mammalalliyar doya. Wani dattijo daga cikin mutanen ya fara ratsowa yana ƙoƙarin isowa inda take, cike da mamakin ganinta akan fuskarsa, ya dinga kallon mutanen da ke wurin yana yi musu bayanin abin da ya sani dangane da ita. Amma wasu mutane wallahi ko kaɗan ba su da imani. Jiya fa bayan na taso daga shago na ga yarinyar nan da wani mai keke a bakin shagon Mamman. Har haska shi na yi da fitila, na ce da shi me yake yi a wurin nan, amma buɗar bakinsa ya ce da ni ‘yarsa ce asibiti zai kai ta. Shin wanda zai kai mutum asibiti shi ne zai jefar da shi ya yi tafiyarsa? Jin wannan maganar daga bakin Baba Atta, hakan ta sa wasu da ke wurin suka fara faɗin albarkacin bakinsu. A nan wasu suke nuna jin haushinsu da bai kama ɗan Inno ya riƙe ba, yayin da wasu suke ganin rashin alfanun hakan, gudun garin riƙon shi ya illata shi da wani mugun makami a yi biyu babu. Musamman da ya furta musu maganar ɗan Inno ya yi masa cikin gatsali da rashin ɗa'a. Kogin da yarinyar ta fara yi tana mimmiƙewa alamun mutuwa ƙarara, Hakan yasa suka gano wankin hula yana ƙoƙarin kai su dare. Aka taro mai acaɓa, Baba Atta ya fara hawa ya zauna, sannan aka kinkimi yarinyar aka ɗora masa ita a saman cinyarsa. Wasu mutum biyu suka bi su a baya da nasu mashinan, sannan wasu suka je kai wa 'yan sanda rahoto domin a yi gaggawar ceton lafiyarta. Tsawon sati 2 da kwana 9 aka kwashe ana ɗawainiya da ita a asibiti kafin ta samu lafiya. Baba Atta da wasu masu yi don Allah sun tsayi kai da fata a kanta har sai da ta samu lafiya, tamkar 'yar da suka haifa da cikinsu. Bayan ta warke, jami'an tsaron da ke da hannu a cikin lamarin suka damƙa wa Baba Atta riƙonta a hannunsa kacokam, domin an yi ta cigiyar iyayenta har tsawon lokacin, amma babu wanda ya ce ya santa. Hakan ya sa suka haƙura da neman iyayenta aka miƙa wa Baba Atta ita har zuwa lokacin da za su bayyana kansu. Saboda an saka lambobin masu ruwa da tsaki a cikin lamarin, da zummar idan iyayenta sun gani su nemi ɗayansu su tafi da yarinyarsu. Baba Atta dattijo ne kuma magidanci mai mata uku da tarin 'ya'ya da jikoki bi da bi kuma sako-sako. Allah ya rufa masa asiri daidai gwargwado, ya fi ƙarfin abincin gidansa, da daɗi babu daɗi duka sai an ci kuma sai an sha a gidansa. Har ma a suturta jiki da sutura mai kyau idan sallah ta kama. Hakan yasa bai ji koɗar ba a lokacin da riƙon Maryama ya dawo hannunsa. Saboda dama can mutumin yara ne, kuma ko kaɗan ba sa gundurarsa duk da uwar ɗawainiyar da yake sha a kansu tun daga kan manya da ƙananan 'ya'yansa. Hatta jikokinsa baya bari su yi kukan babu, matuƙar yana da abin toshe musu bakin kukan. Maryamu ta taso tsakiyar iyalan Baba Atta, wacce ta zamo musu ƙwallon bugawa a duk lokacin da suka samu damar hakan. Duk da kashedi da jan kunnen da yake yi musu a kanta, tare da tunatar da su amana ce Allah ya ba su. Amma kalamansa ko kaɗan ba sa tasiri a zukatansu, domin ta kunnen da suke shiga nan suke ficewa. Kasancewar yana nuna fifikon kulawarsa a kanta fiye da yadda yake yi musu a baya kafin ta zo. Hakan ne ya ƙara tsananta ƙarfin ƙiyayyar da suke yi mata a ransu. Kuma babu gwani tsakanin matan gidan da 'ya'yansu. Masu tausayin ta tsiraru ne da suka fita zakka a cikin ahalin gidan, waɗanda halinsu ya sha bamban da na sauran 'yan uwansu. Saboda halin Baba Atta suka kwashe, yayin da sauran suka ɗebi na iyayensu mata har da ƙarin na abokai da mutanen da suke kwafar halayensu a gari, waɗanda babu dangin iya balle na baba, balle wata ƙwaƙƙwarar dangantaka ta jini. Hakan ya sa Maryama take shan kyara da hantara a hannunsu a duk lokacin da suka faki idon Baba Atta ko kuma idan ya tafi shago, domin yana da aƙidar 'ya'yansa mata ba sa karatun boko, balle ta rage wani kaso daga gashin kumar da suke yi mata, saboda 'ya'yansa daga sun gama primary yake musu aure. Hakan ya sa suka fi mayar da hankali a makarantar allo fiye da na boko. Tun Maryama bata iya aiki ba ake saka ta aikin da ya fi ƙarfinta, wankin kayan fitsari da kashin ƙananan yaran gidan duka ita ce ke yi. Hakan ya sa ta horu da aikin wahala. Tun bata kai matakin mallakar ƙarfinta ba, gidan cike yake da 'ya'ya mata, amma ita kaɗai ke yin wanke-wanke, haka ma sharar gidan kaf ita ke yin sa. Ko kusumbin da ke jikinta bai sa sun ɗauke mata nauyin wasu manyan ayyuka ba. Abinci ne kaɗai suke bata babu husuma, saboda doka ce Baba Atta ya shimfiɗa wa dukkan macen da girki ya dawo kanta, akan duk wacce bata cika mata kular da ya siyo ta kanas don a dinga zuba mata abinci ba, to tun kafin ya zo ta haɗa kayanta ta bar masa gidansa, iya bakin aurenta kenan. Hakan ya sa ko baya nan abincinta baya taɓa yankewa, ballantana a tauye mata mudu. Akwai shakuwa mai ƙarfi tsakanin Maryama da Abba ɗan Gwaggo Kulu, uwar gidan Baba Auta. Sanadiyyar ƙwazon da take nunawa a duk lokacin da ya koyar da su karatu. A ƙarshe rashin mayar da hankalin yaran gidan ne ya sa ita kaɗai yake yi wa darasi, sanadin ta iya karatun Alƙur'ani dalla-dalla da haɗa baƙi da wasali, domin tana tayar da karatun ko da bai yi mata ƙari ba. Maryamu 'yar shekaru 11, kanta a duke yake a ƙasa, tana share tsakar gidan cikin azama da ƙudurin ta gama cikin lokaci ta huta bayan tulin wanke-wanken da aka lafta mata ta wanke, tamkar masu cin abinci da 'ya'yan aljanu. Sharar take yi tana jin ƙugunta yana riƙewa, ga tozon kusumbinta yayi sama tamkar an dasa mata shi a baya. Babu zato ta ji an kaiwa ƙashin kusumbin nata duka, ta zabara babu shiri tana kallon wacce take da tabbacin ita ce ta yi hakan. Ranta a matuƙar ɓace, cikin zazzaƙar muryarta ta ce, "Wai ke Khadija, ba za ki daina yi min haka ba ko?" Wacce kira da Khadija dariya ta fashe da ita, sannan ta yi tsalle ta sake cafko ƙashin bayan nata. Dan dama can ba tsawo ne da ita ba. Tsakaninsu da Khadijan ba su da tazara sosai, duk da akwai tazarar shekaru 3 a tsakaninsu, domin ko da ta zo gidan Khadija tana jaririya. A lokacin ita kuma tana 'yar shekara 3. Kasancewar ba ta yawan magana, hakan ya sa ta yi kwafa ta koma tana ci gaba da shararta, amma ranta a ɓace yake domin ta fara gajiyawa da wulakancin da yaran gidan nan suke yi mata. Tsabar takaici ya sa ta ajiye tsintsiyar ta dunkule a wurin tana kuka mara sauti. Khadija ta fara dariya tana kwala wa sauran yaran gidan kira tare da tsalle tana.
Yi mata waƙar da suke yi a duk lokacin da suke son tsokanar ta. Gaba ɗaya yaran gidan suka ɗauki waƙar suna taɓa mata ƙashin kusumbin suna tiƙar rawa, har da masu riƙe ƙugu da girgiza kwankwaso. Ita kuma ta yage baki tana rera kukan da suke ji tamkar tana ƙara zuga su. Kuma duk abin da suke yi kaf a kunnen matan gidan, amma babu wacce ta fito balle ta tsawatar musu su daina. Kamar an jefo shi ya faɗo gidan da bulalarsa yana dukan su suna ta ihu da kiran sunan iyayensu. Matar Baba Atta ta biyu mai suna Mama Hafsi ita ce ta fara shigowa a fusace tana faɗin, "Wai kai Abba, sau nawa zan ce da kai ka ƙyale yaran nan, ƙuruciya ce? To wallahi ka sake dukan Khadija da Saratu sai na rama musu. Idan ma dukan kake buƙatar yi, ga su Fatima nan, sai ka yi musu dakan sakwaran Legas. Amma ban lamunci ka sake dukan Khadija ba a gidan nan wallahi. Sannu mai 'ya'ya, wato naki ne 'ya'ya na wasu bayi ko? To a hirɗinki wallahi, dan ban haifi 'ya'yana don kowane ƙato ya doke su ba ehe." Zancen matarsa ta uku kenan mai suna Ruqayya, wacce Abban ya ƙura wa kallo baya kyaftawa, cike da mamaki a cikin fuskarsa da muryarsa ya ce, "Yanzu Mama Ruki, ni ne ƙatan?" "Eh, ƙatan ne kai. Ko kuwa baka ga alamun girma ya bayyana a jikinka ba ne? To wallahi daga yau ban amince ka ƙara ɗaga wa yaran nan yatsa ba, balle ka saka hannu ka dake su. A bar ni da su kawai, ni na san hukuncin da zan yanke musu idan sun yi ba daidai ba. A bar ni da kayana, don na san rashin duka ba zai saka su lalacewa ba, tunda kai ba haka aka yi maka ba." Ihun da Maryam ta saki ne ya saka hankalin dukkan wanda yake wurin ya koma kanta, dalilin dukan da Goggo Kulu take yi mata, wato uwar gidan Baba Atta, jibgar da take yi da bulalar doki tamkar an bata kwangilar sauya mata kamanni, saboda tsabar jin haushin an tarar wa ɗanta Abba kamar a cinye shi ɗanye saboda ita. Cikin sauri Abba ya isa wurinta ya wabce bulalar, sannan ya janye Maryama tsakiyar kafafuwan Gwaggo Kulu, waɗanda ta raba biyu don ta ji daɗin jibgar ta san ranta. Sai huci take yi tana faɗin, "Ai in dai baka daina janyo min abin magana saboda ita ba, ni kuma babu ranar da zan tsallake ban jibgi shekiya ba. Dama can tsintacciyar mage bata mage, domin wannan bakar kadara ce Malam Atta ya kawo mana har gida. To ka zaɓa ko ni ko ita a cikin gidan nan, dan na gaji da ɓacin ran kowa saboda ita wallahi. Waƙar da na hana su fadatar suna yi tana kuka shine dan na da ke su za a taso min da masifa? To wallahi akan yarinyar nan sai na raba gari da kowa a cikin gidan nan. Ko kuma na faɗa wa Baba duk irin cin kashin da kuke yi mata. Shin kusun bi laifi ne ko ita ce ta yi wa kanta da za a uzura mata saboda shi? To ni babu ruwana da ƙabilancin kowa. Abin da ya dace kawai shi zan yi." Ya ƙare faɗin hakan ya fice daga gidan. Harara matan gidan suka dinga warga mata kowa da kalar tasa, kafin wasu su rage haushin da suke ji ta hanyar dungure mata kai. Yaran ma suka dinga jefa mata takalmi a jiki, sannan suka shige ɗakunan su suna waƙar Maryama mai kusumbi. Ta jima a wurin tana shashshekar kuka kafin ta miƙe tare tattara sharar ta kwashe. Ɗakin yaran gidan da aka ware musu a can ta nufa, domin kowa baya kwana a ciki sai ita, a dalilin muguwar kyamar da suke yi mata. Amma kafin ta zo duka yaran mata gidan nan suke kwana. Zuwan ta ɗakin ya sa kowace ta hana yaran barci wuri ɗaya da ita. Haƙarƙarinta ta yada akan shamulalliyar katifar da take kwana, sannan ta janyo earpiece ɗinta ta makala a kunnenta, ta jona ƙaramar emfinta da take ɓoyo, ta shiga sauraron karatun Alƙur'ani wanda ya zame mata jiki a koyaushe. Ɓoye emfin ta kuma yayin da ta ɗauko ta cikin ƙarƙashin katifarta, sannan ta yi shiru tana sauraron ƙira'ar Sudes wacce ta fi so a rayuwarta. Lif ta yi kamar mai bacci saboda karatun yana shiga jikinta sosai, kuma cikin ƙanƙanin lokaci ya saukar mata da nutsuwar zuciya. Sannan kaso mafi rinjaye na ɓacin ran da take ciki yayi ƙaura, domin duk lokacin da take cikin damuwa karatun nan ne yake saukar mata da farin ciki. Bayan ya kwaranye mata damuwar da zuciyarta ta ƙunsa, saboda ta fara sabawa da ƙunci bayan takaicin da take kwasa da goron mutanen gidan kala-kala a kanta. Tun ba ta gane zancen su har ta kai yanzu ta san ba ta da kowa a duniya sai su. A tsawon shekara 9 da ta yi a gidan, saboda babu wanda ya zo neman ta a cikin ahalinta. Hakan ya sa ko cigiyar da ake yi aka daina, Baba ta ya yi alƙawarin riƙe ta har iya rayuwa, matuƙar ba aure ne ya raba shi da ita ba. A iya shekarunta ta fara rarrabe fari da baƙi a cikin gidan, kuma sarai ta gano halin Gwaggo Kulu ne sauke fushi akan dukkan wanda bai yi mata laifin komai ba. Musamman ita da kowa ya raina a cikin gidan, wacce abu kaɗan zai janyo a yi ta ƙwallo da ita a tsakiyar filin gidan, babu mai tausaya mata balle ya ce a bari. Makarantar allo ma Aikin da ake lafta mata baya bari ta je ko da yaushe. Dan ko Baba Atta ya yi mata dolan zuwa, ba ma za a bari ta zauna ba, ake aiko yara kiranta idan suka tabbatar da ya bar gidan kenan. Dalilin sun san ba zai dawo ba sai dare idan sawu ya ɗauke. Shi yasa suke cin karensu babu babbaka. Barci mai nauyi ne ya ɗebe ta kafin kwararatan yaran gidan da iyayensu ya tayar da ita. Maganganun su ta dinga ji suna tashi a sama. Sannan ta Baba Atta da yake faɗa tamkar ya ci babu. Hakan ya tabbatar mata da lallai rikici ne ya barke a cikin gidan. Jikinta yana rawa, ta sha jinin jikinta domin inda sabo ta saba da jin ire-iren ranakun da ake ɗauki ba daɗi tsakanin matan gidan da mai gidansa a wasu lokutan. Kuma laifi kaɗan zai sa a rufe ta da dukan da babu dalili. Shi yasa ba ta fita a ɗakin sai an ci an siɗe ko kuma idan an neme ta. Ko shi cike da taka tsantsan take ƙare dukkan abin da aka sanya ta gudun ta ci na jaki a banza. Maryama, Maryama shine sautin kiran da Baba Atta ya yi mata cikin ɗaga murya, wanda aman muryarsa ya tona asilin zallar ɓacin ran da yake ciki. Cikin tashin hankali ta miƙe da sanyin jiki ta fice daga ɗaki. Ca mutanen gidan suka yi mata da ido. Kowace ta yi cirko-cirko suna jiran su ga irin hukuncin da zai yanke musu sanadin 'yar tsintuwa. Jikin bango ta raɓe, ƙirjinta yana bugawa kafin ta samu kuzarin faɗin, "Gani baba." "Yauwa Maryama, daga yau dukkan wanda ya sake ɗaga miki ɗan yatsa a cikin gidan nan ko ya saka hannu ya dake ki, kada ki ji shayin sanar da ni, kin ji? Ko kuma masu yi mata waƙa, idan kuka sake aka sanar da ni kun yi mata waƙa, dukkaninku sai kun bar gidan nan." "Barin gida kuma?" "Ƙwarai kuwa, ko gidanki ne?" Ya amsa tambayar da Mama Ruki ta yi masa a kufule domin alamunsa ya nuna ƙarara an kai shi bango. Cikin tsananin ɓacin rai ya sake cewa, "A cikin ku duk wacce bata tsawatarwa da 'ya'yanta ba, wallahi zan saka kafar wando ɗaya da mutum. Gida kuma tunda nawa ne da kuɗina na gina, babu kwandalar kowa a ciki. Kada wanda na ji ya sake yi mata gori balle a nemi tozarta ta a cikinsa. Kusumbin ma da kuke wulaƙanta ta saboda shi, idan ba ku yi hattara ba, dukkaninku sai kun haifi 'ya'ya irinta. Allah ya kiyaye malam, wannan ai mugun fata ne. Ita na yi muku ko zaki da ke ni?" Gwaggo Kulu ta yi shiru tana muzurai tare da aikawa Maryama harara ta gefen ido. Baba ta yi fice a gidan yana ta faɗa saboda Abba ya je har shago ya sanar da shi dukkan abin da ake yi wa Maryama idan baya gidan. Maimakon faɗan da ya yi musu yayi rana, sai ma ƙara dagule komai da yayi. Domin zagi ta uwa ta uba suka dinga sauke mata. Har da masu faɗin sai ta bar gidan nan tunda ba gidan ubanta ba ne. Jikin ginin kawai ta ƙara rakaɓewa tana matsar ƙwalla. Sa'a ɗaya ta ci da babu wanda ya nemi dukanta. Ɗaya bayan ɗaya suka dinga barin wurin bayan sun gama surutan da ba komai a cikinsa face zagi da cin fuska. Gwaggo Kulu har ta shige ɗakinta ta fito ta tsaya a gabanta tana faɗin, "Wallahi ko da bala'i sai kin bar gidan nan, baƙar munafuka mai siffar 'yan wuta. Haka kawai ya ɗauko mana masifa ya ajiye, bayan ko uwarki da ubanki kasa riƙe ki suka yi saboda kunyar a kira ki 'yarsu suka jefar da ke a dandamalin duniya. To mu ma korarki za mu yi wallahi, saboda ba za mu zara ido saboda ke malam ya janyo mana jafa'i ba, dan haihuwar irinki a duniya babbar jarrabawa ce a rayuwa." Haka ta dinga feso zafafan kalaman da bata tsaya tauna su ba. A yadda suka zo bakinta a haka take furzo su komai ta fanjama fanjam. Maryama ta ja lokaci a wurin ba tare da ta yi motsin kirki ba. Zuciyarta cike da tunanin rayuwar da za ta yi a gaba idan suka kore ta, saboda bata san inda za ta kama ba. Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba,